Dan Allah dan Annabi ki daina. Ciwon ya mace na ya mace ne. Yau ba za ki so abin da zai cutar da ɗan uwanki ba ko kuma ɗan uwanki ba. Dan Allah dan Annabi a daina zargin cewa ni nake yin wannan posting a Twitter. Ba na yi, ba ni da handle a Twitter, ba ni da shi a Facebook, amma ina sa ran zan buɗe kwanan nan. Idan na buɗe, zan yi bidiyo in faɗa cewa na buɗe YouTube, Twitter ina, na buɗe Facebook ina, amma ba ni da shi bayan nan. Hatta YouTube ma ba ni nake yi ba. YouTube ma kwata-kwata ba ni da handle da YouTube. Don haka ku taya ni da wannan bidiyon don Allah, kuma ina mai bawa masoya na haƙuri da wannan ɓatancin da ake yi a gare shi. Wallahi ba ni bace ba. Na gode sosai.
A nan kuma jaruman Momee Gombe ce ta fito ita ma ta yi nata bidiyon, amma ba don masu sojan gona ba, sai don ta nemi zaman lafiya da mahukunta da kuma gyara rawar ta so batawa da tsalle ta hanyar irin shiga da take yi a yayin ɗaukar waƙoƙi da suka fara wuce makaɗi da rawa. Wannan ya sa hukumar tace fina-finan ta bayan fage ta ja kunnen jarumar kan wannan shiga tata da ta soya ta kuma nemi afuwa al'umma, wanda kuma bata yi ƙasa a gwiwa ba ta fito ta yi gajeren bidiyo ta ba da haƙuri da kuma tabbacin irin hakan ba za ta sake faruwa ba.
Assalamu alaikum, sunana Maimuna Abubakar, wacce kuka fi sani da Momee Gombe. Ina son yi amfani da wannan daman don ba wa masoya na haƙuri da hukumar tace fina-finan Hausa akan waƙoƙin da na dinga saki da wanduna. Na ga comment ɗinku gabaki ɗaya sosai akan gaskiya masoya na ba ku ji daɗin wannan ba, to ku yi haƙuri, insha Allahu ba zan sake ba in Allah ya yarda. Wannan shi ne na.